Da yawa in aka ce abubuwanmu ne, ayyukanmu ne suka jawo mana, akwai wani ɓangare da matasa suke kuma suke gafala da shi, da ka ba da misali akan matashi mai ganin shari'a za ta iya mai da baya da sauransu. Malam, wasu lokuta akwai sharrin harshe a cikin irin waɗannan matsatsalu na ƙasa. Sai ka tadda tsine mu shugabannin masu mulkin mu, faɗan baƙaƙen maganganu, sakin baki akan malamai, da kuma ma wani lokaci da faɗan wasu kalmomi kamar munana zato ga mahalicci. Malam, waɗannan za a iya lissafa su cikin abubuwan da suka taru suka dambala ƙasa, ko kuma dai mu'uzamin ayyuka da ake aikatawa da manyan gabbai ba da harshe wanda in ya ɗora abu ko hannu bai kwancewa ba. A nan gaɓar malam me zai ci?
To ai kamar yadda ka faɗa ne, shi baki shi ke yanka wuya.
Na'am. Na'am.
Wani abin da harshe yake faɗa in ya sare ka, wato ya fi gara a ɗauki takwabi a sare ka, domin takwabi yana iya wurin ya warke, amma saran harshe baya warkewa.
Na'am.
Saboda haka a mummunan zato da Allah ga Allah maɗaukin sarki babban laifi ne. Ba mummunan zato ga Allah maɗaukin sarki.
Na'am.
Amma zage-zage da matasa suke yi, wannan tsari ne wanda waɗansu suka kawo shi, domin duk lokacin da kake so ƙasa ta lalace, dama suka ce ka ɗauki abubuwa guda uku.
Na'am.
Na farko, ka cire kunya a wajen mace, ta zama ba ta da kunya, za ta iya tsirara. Yanzu muna gani, za ka gani yara nan 'yan TikTok ne, 'yan menene, waɗansu marasa mutunci za su yi ta yin abubuwa.
Ƙwarai.
Ga masu mutuncin suna nan, amma alhamdulillahi mu nan ƙasan har yanzu ya mu gode Allah. Masu fitsara in sun yi fitsara yakan kuma waɗansu kamar mala'iku suke. Mata za ka gansu daga hijabinsu har ƙasa.
Allahu. Ƙwarai.
Ko bus ta shiga, duk mutum duk tsiyar shi da ya ganta da hijabinta sai kuma ya matsa ya bari.
Ƙwarai tabbas.
To kaga wannan kenan. Na biyu, ya zama an walakanta ilimi. Idan aka walakanta ilimi, malami ya zama banza, ya zama ba komai. Yanzu ɗan sakandare da ya faɗi sai ya je ya zama kansila, sai ya zama yana da dukiya na fitan hankali, a yayin da malamin shi da yake Farfesa ne a jami'a bai da komai.
Na'am. Eh, bai da ƙwarai.
To an ci mutuncin ilimi. So daga lokacin da aka ci mutuncin ilimi, aka walakantar da ilimi a ƙasa, to shikenan.
Na'am.
Shi sa kaga ilimin mu a ƙasar mu baya tasiri. To na uku shine a ci mutuncin malamai, a walakanta masu addini. To idan masu addini dama su ne ake ganin su da siffa da shauransu.
Ƙwarai.
Idan aka ci mutuncin su, aka walakanta su, aka zazzage su, to ai shikenan an gama da komai. Dama sarakuna an riga an gama da su. Kawai sai a yi ta zagin su, a yi ta cin mutunci.
Ƙwarai.
Duk waɗannan, duk ƙasar da ta zama irin waɗannan abin ta sa a gaba, irin waɗannan matasan su ne waɗanda suke yi.
Subhanallah.
To alhamdulillahi tsofaffin da suke zagi da malaman za su zo su tafi.
Za su kau. Na'am.
To su za su zo a lokacin, za su zo su kuma a musu biyayya, su kuma za a musu cin mutuncin da ya fi wanda su suka yi.
Wanda suka yi. Na'am.
Saboda haka zagin shugabanni ba shine mafita ba.
Mafita ba, na'am.
Yawwa, kuma waɗanda ake suke zagin shugabannin, ai su suke zama shugabannin.
Ƙwarai.
Ina tuna lokacin muna makaranta ana karatu, za ka samu cewa MSS ne menene da shauransu, ana cewa mu ba ma so wani azzalumi ne, wani kaza ne, wani ya tafi.
Eh.
Yanzu shi wannan da yake cewa wani azzalumi ne ya hau kai, ya fi wancan ɗin zalunci.
Ya hau kujerar. Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Kenan duk abin da ka zargi wani a kai, to sai Allah ya jarrabe ka da shi wannan abin.
Na'am. Na'am.
In ka zagi wani bai iya ba, to sai Allah ya nuna maka kai ne baka iya ba.
Da haka ba a san aibantawa.
Saboda haka kada mutum ya aibata ka.
Na'am.
In dai ka ga mutum ya, me yasa aka ce idan ka ga mutum da wani aibi a jikin shi, ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtala bihi gairi, ko baka ne?
Na'am.
Wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdila. So ko rashin lafiya ne, in ka ga mutum ka masa dariya, in Allah da kafin ka bar duniya sai Allah ya jarrabe ka da wannan, ko ya jarrabi ɗanka, ko ya jarrabi matarka, ko ya jarrabi wani naka.
Subhanallah. Subhanallah.
So sai ya shafe ka.
Subhanallah. Na'am.
So ba wa Allah isgilanci.
Na'am.
Saboda haka mu tuba, mu kame harshen mu daga zagin shugabanni. Shugabannin nan yadda suke cutan, haka mu ma muke cutan.
Gaskiya ne.
A farkon maganar na ce maka idan shugaba ya zo ce zai gyara, sai a ce ba yadda ba. Ina ce a nan ƙasar aka zo 'Yar'Adua ya ce ya rage kuɗin mai, aka yi zanga-zanga don me zai rage kuɗin mai.
Ƙwarai.
In an ƙara kuɗin mai a yi zanga-zanga, an rage an yi zanga-zanga, ko ba ka ba ne?
Ai zanga-zanga. Subhanallah. Haka ne tabbas.
Yanzu nan wannan abincin da bayan baiwar Allah take magana, in an kawo abincin aka ce a raba, ni an ba mu, akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Dr.
Na'am. Na'am.
Ahmad, an kawo masa shinkafa tirela guda, ya ce liman zo ka ɗauki wannan ka je ka rabar.
Na'am. Allah saka. Na'am.
Ni na ɗauka na kai wata anguwa, muka je muka ajiye. Ka fahimta ko?
Na'am malam.
Muka yi list, muna list ɗin mutane. Mutanen anguwan, 'yan iskan anguwan suka zo da arautaki da menene za su kwashe shinkafan. Nasu ne?
Subhanallah. Ba nasu ba ne.
Sai da muka kirawo 'yan sanda da sojoji suka zo suka tarwatsa su. Wannan mu bar su, 'yan iska ne. 'Yan dako da suke yi, na faɗi wannan a wani program da muka yi. Muke yi, nawa za a biya ku? Aka ce kaza ne. Na ce to shikenan, na tausaya musu, cikin watan azumi ne. Na ce to shikenan, kowannen ku zan bashi dubu kaza da kaza, wannan kyauta ne. Amma da suka gama iban abin, sai aka na nemi buhu 5 na rasa. Na ce wallahi mota ba ta tashi ba. A nan ina zaune ina kirgawa, an ɗauki buhu biyu a nan, ɗaya a can, biyu a can.
Don haka ba biyar.
Shugabanni ne suka zo suka ɗauka? Shugabanni ne suka kawo.
Ƙwarai.
Talakawan kuma suka zo za su sace. Ga kyauta fa da aka musu, ga haƙƙinsu za a ba su, sannan kuma suka zo suka sace wannan. Ƙarshe dole sai da aka dawo da buhu 5 ɗin nan. Abin da nake so in ce shine kowa ya samu rana. Akwai wani shiri da kuke a nan Kano ko na gauta.
Jani.
To kowa ya samu rana shanya yake yi. Saboda haka ba wani mutum da zai zo ya cika muku baki ya ta muku kaza da kaza. Ƙarya ne. Saboda haka mu yi ta roƙon Allah kawai, Allah ya gyara mana halayenmu, mu haƙura, ni in gyara nawa, kai ka gyara naka.
Na'am malam.
Shikenan kawai.
TV3, tafarkin rayuwa.